Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Biden na Amurka ya kai ziyara jihar Florida inda guguwar Idaliya ta ɗaiɗaita. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuwa ya yi wa kusan ɗaukacin jakadun ƙasar da ke ƙasashen waje kiranye nan take. Har wa yau a Najeriya, ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah ta ce cire tallafin mai ya tsugunar da 'yan uwansu.
Komai na rayuwa ba za su same shi ba sai sun je sun ci kasuwa. To kasuwar kanta kafin su samu dama su je su ci sai sun shiga mota. To ina ga wanda yake cikin karkara? Don haka mu abun ya fi shafar mu fiye da kowa makiyaya.
Hukumar Hausa a Burkina Faso kuwa ta ɓullo da wani shiri na inganta koyar da harshen Hausa.
Domin su gano lalle ka'idodi da kuma hanyoyin da za su samu su dinga koyar da Hausa, ta yadda kuma za a samu a bunƙasa harshen a matakin ƙasar Burkina Faso.
To akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa kusan ɗaukacin jakadun ƙasar da ke ƙasashen waje kiranye tare da umartar su su dawo gida nan take.
President Tinubu has promised to carry out a number of bold reforms since taking office in May.
Wakilar BBC ta ce tun bayan rantsuwar kama aiki shugaba Tinubu ya yi alkawarin yin sauye-sauye a fannoni da dama na ƙasar. Kuma mai magana da yawun shugaban ya ce an ɗauki matakin ne kan abin da ya kira nazarin da shugaba Tinubu ya yi kan harkokin ofisoshin diflomasiyar Najeriya a faɗin duniya. Jakadan Najeriya a London ne dai na farko da aka yi wa kiranyan cikin jakadu 100 da ƙasa ke da su a sassa daban-daban na duniya. Sai dai kuma kiranyan bai shafi wakilan dindindin na Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na Amurka da kuma Geneva ba. A jamhuriyar Nijar ana sa ran ƙarin zanga-zanga a birnin Yamai a yau ɗin nan kan ci gaba da zaman dakarun Faransa a ƙasar. A jiya Asabar dubban mutane sun yi gangami a wajen sansanin sojin Faransa da ke Yamai. Dangantaka dai tsakanin Nijar ɗin da tsohuwar gijiyarta ta ƙara tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum a watan Yuli da ya wuce. A kuma ranar Juma'a ne shugaban sojin Nijar ya soki matakin ƙin amincewa da gwamnatinsu da Emmanuel Macron na Faransa ya yi, tare kuma da cewa a kullum ta Allah suna magana da shugaba Bazoum ta wayar tarho. Akalla dai akwai dakarun Faransa 1,500 a Nijar, wanda ke yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce duk ƙwarewar mutum ba zai ki amincewa da raɗaɗin sauyin yanayi ba. Mr. Biden ya yi kalaman ne lokacin da ya kai ziyara inda mahaukaciyar guguwar Idaliya ta ɗaiɗaita arewacin jihar Florida.
During the visit, with the First Lady by his side, President Biden surveyed the destruction by air.
Wakilin BBC ya ce lokacin ziyarar da Biden tare da mai ɗakinsa suka kai, ya kewaya inda guguwa ta ɗaiɗaita ta jirgin sama. Ya kuma ƙara da cewa lamarin mai tada hankali ne idan aka yi la'akari da a baya-bayan nan an fuskanci ambaliyar ruwa da fari da gobarar daji. To amma kuma gwamnati ta alkawarin taimakawa waɗanda lamarin ya shafa. Sama da mutane 40,000 ne da yanzu ba su da wutar lantarki bayan guguwar mafi muni da ba taɓa gani ba cikin shekaru 100 ta girgiza yankin. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi alkawarin hukunta duk wanda aka samu da cin hanci a Ukraine bayan an kama attajirin ɗan kasuwan ƙasar Ihor Kolomoisky kan zargin cin hanci da rashawa da kuma halasta kuɗin haram.
Безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу.
Zelensky ya ce tabbas za mu kare Ukraine da 'yancinta har ƙarshen rayuwarmu. Ba za mu zuba ido mu bar waɗanda suke wa ƙasar mu fashi da kwashe dukiyarmu ba. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Zelensky ɗin dai bai ambato sunan Mr. Kolomoisky ba, wanda a baya mai ƙarfin faɗa a jini da kuma goyon bayan shugaban. Ana kuma tsare da shi ne a shalkwatar tsaro da ke birnin Kiev. A karon farko cikin shekaru 4, hukumomin Taiwan sun fara shirin kota kwana kan guguwar Haikui da ke gab da fadawa ƙasar, wato da ke gab da fadawa tsibirin.
An dai soke tashi da saukar jiragen sama da ruwa na cikin ƙasa, sannan kuma a yau Lahadi ake sa ran guguwar za ta zo da ruwa mai ƙarfi da kuma gudun kilomita 140 cikin sa'a guda. Tuni kuma hukumomi suka kwashe mutane kusan 300,000 daga gidajensu a yammacin Taiwan ɗin. A ɓangare guda, masu hasashen yanayi sun ce guguwar bata kai ƙarfin Saola ba, wadda ta faɗa yankin Hong Kong da kuma wasu sassan ƙasar China a jiya, wato Asabar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga jamhuriyar Nijar. A yau Lahadi ne ake sa ran 'yan Nijar ɗin za su ci gaba da zanga-zanga a birnin Yamai domin neman Faransa ta janye sojojinta daga ƙasar. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara tsami tun bayan hamɓarar da shugaba Bazoum daga mulki, wanda kuma babban aminin Faransa ne. Ga rahoton da Raliya ta fassara mana na Thomas.
Da ta yi wa jamhuriyar Nijar mulkin mallaka na ƙoƙarin ganin cewa ta ci gaba da tasiri a ƙasar duk da adawar da ake ci gaba da nuna mata a cikin ƙasar. Dubban mutane sun yi zanga-zanga a gaban sansanin sojan Faransa da ke Yamai a jiya Asabar. Sun kuma yanka akuya da aka sanya wa tutar Faransa tare da ɗaukar akwatunan gawa da aka lulluɓe da tutar Faransar. Faransa dai ta ki amincewa da shugabannin sojin ƙasar da suka yi juyin mulki a matsayin halattacciyar gwamnati. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara yin tsami ne a makon da ya gabata, bayan sojojin Nijar ɗin suka janye rigar kariyar diplomasiya akan jakadan Faransa da iyalansa, inda suka nemi 'yan sanda su kore shi daga ƙasar. A baya-bayan nan ne shugaba Emmanuel Macron ya jaddada matsayin ƙasarsa wajen yin Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, tare da marawa dimokuraɗiyya baya.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Thomas Naadi. To muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya. Yayin da gwamnatocin ƙasar ke ƙoƙarin samar da tallafi ta hanyoyi daban-daban domin sauƙaƙa raɗaɗin matsin tattalin arziki da ake fama da shi da kuma cire tallafin man fetur. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah ta yi kira ga gwamnati daga matakin tarayya da jihohi kada su manta da dubban makiyayan da ke matuƙar buƙatar irin wannan tallafi. Akan haka ne na nemi ƙarin bayani daga Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah.
Ai Fulani makiyaya idan ana neman wanda ya shafa kai tsaye ba a kaikaice ba, babu wanda ya kai makiyaya. Dalili ko shine su mutane ne da rayuwarsu a daji take. Komai na rayuwa ba za su same shi ba sai sun je sun ci kasuwa. To kasuwar kanta kafin su samu dama su je su ci sai sun shiga mota. To kuɗaɗen mota sun ninninku. Kin ga wannan matakin farko kenan. Sannan kayayyakin da za su je su saya din kasuwannin ƙauye suke zuwa. Su ma kasuwannin kaiwa ake, masu kaiwa kayan ma su ma kuɗaɗen mota da kuɗaɗen kayan ma sun ne ƙaru. Don haka kin ga kayan daman za su je kasuwannin ƙauye a tsada, sannan makiyayi kuma ya je ya saya. To kin ga don haka idan mutumin gari ma yana kukar tsada inda nan ne galibin abubuwan suke jewa kamar biranen Kano da Lagos da su Abuja, to ina ga wanda yake cikin karkara? Don haka mu abun ya fi shafar mu fiye da kowa makiyaya.
Shin an tuntuɓe ku game da batun ba da wannan tallafi, musamman ta inda zai isa ga al'ummar Fulani?
Eh, akwai jihohi kalilan dai da mutanen mu suka ce an tuntuɓe su. Kin ga kamar jihar da na fito, jihar Yobe, sun tuntuɓe mu, sun ce akwai shiri na musamman da suka yi don makiyaya. Na ba da tabbacin cewa in Allah da a jihar Yobe muna da tabbacin za a yi mana adalci don an saba yi mana. Sannan akwai wasu jihohi kuma su ma da muka samu rahoton irin wannan an tuntuɓe su. Amma galibi ba shi da yawa. Kuma hukumar raya yankin Arewa maso gabar, North East Development Commission, ita ma muna sanya rai in Allah da shugabannin don mun ga suna da himma kuma sun saba yi, su ma muna sa ran in Allah ya yarda kusan muna da tabbaci su ma za su tallafa wa makiyaya.
A matsayinku na shugabannin Fulani, idan gwamnati bata tuntuɓe ku ba, ku ba ku yi ƙoƙarin tuntuɓar gwamnatin ba domin ku bayyana kuma halin da al'umma ku ke ciki?
Yo ai babbar hanyar tuntuɓa ita ce daman ta irin kuɗin kafofin watsa labaru, musamman mu ma mun gaya mutanen mu su rubuta su kai wa gwamnatocin jihohi tunda su ne masu rabon. Sai dai ita kanta gwamnatin tarayya ko muna so mu kira a gare ta, domin mu a ganin mu tallafin galibi kamar jihohin mu an rataya musu jakar tsaba ne, kaji suna bin su, domin tallafin yayi kaɗan. Domin idan ana maganan biliyan 5 a kowace jiha, biliyan 5 ɗin nan fa ko barkono aka sai aka daka, idan ana barbaɗa shi a wata jihar kan ma mutane ba za su ji zafinsa ba.
Don haka ya kamata gwamnatin tarayya ta zurfafa hannunta cikin aljihunta ta ƙara ninninka yawan tallafin nan.
Kun tuntuɓi al'ummarku da suke kamar misali kudancin Najeriya, wani hali suke ciki?
Mun tuntuɓe su, abinda suka gaya mana cewa kusan allon iri ɗaya ne da na arewa. Wato ainihin shi makiyayi bai ma samu mai masa darasin ba ma balle a fara darasin. Wannan shine gaskiyar magana.
Khalil Muhammad Bello kenan, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya. To iyalan mataimakin shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah da ya ɓace sun ce har yanzu babu amo babu labarinsa, babu kuma bayani daga jami'an tsaro.
Mun shiga hali na damuwa da ƙuncin rayuwa da jimami, kimanin sati 10 kenan ba wani labarin shi har yanzu inda muke. Lokacin da abin ya same shi, mun yi report sojoji, 'yan sanda, DSS, har yanzu babu komai.
To sai ku tara a cikin shirinmu na hantsi da za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma 31. A ƙoƙarin inganta yadda ake koyar da harshen Hausa a ƙasar Burkina Faso, Hukumar Hausa ta ƙasar ta ɓullo da wani shiri na musamman domin horar da malaman da ke koyar da harshen na Hausa a makarantun ƙasar. Shirin na koyar da masu koyarwa, wanda za a kwashe makonni 2 ana gudanar da shi a Wagadugu, babban birnin ƙasar, ya ƙunshi masana harshen na Hausa da sauran masu ruwa da tsaki. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed ɗauke da wannan rahoton.
Ba wai ba inke kirarin duma mai kai 'ya'ya nesa da akan yi wa harshen Hausa yana ci gaba da tabbata yau da kullum sakamakon yadda harshen ke ta yaɗuwa da bunƙasa a ciki da wajen ƙasar Hausa. Yanzu haka ma dai gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta rungumi wata gabara ta horar da masu koyar da wannan harshe a makarantu daban-daban na ƙasar, in ji Abdulrahman na Garba, shugaban hukumar Hausa ta Burkina Faso.
Domin su gano lalle ka'idodi da kuma hanyoyin da za su samu su dinga koyar da Hausa, ta yadda kuma za a samu a bunƙasa harshen a matakin ƙasar Burkina Faso. Wannan shiri ya zo daidai da siyasar harsuna ta ƙasar Burkina Faso, domin gwamnatin ƙasa ita lalle ta ba da wannan damar ya zamanto kowace hukumar harshe ta ƙasar Burkina Faso ta mai da hankali ta yadda lalle za ta ƙago lalle ayyuka daban-daban waɗanda za a samu lalle a bunƙasa harsunan ƙasa.
To a ƙarshe me kuke son cimmawa?
Domin sanin cewa Hausa lalle babban harshe ne na ƙasar Afirka. To don haka mu kuma ƙoƙarin da muke so zamu nan gaba ya zamanto ƙasar Burkina Faso gwamnati ta sa Hausa a makarantu, ya zamanto an dinga koyarwa a matsayin Hausa na harshe na ƙasa da ƙasa.
Farfesa Bashir Aliyu Sallau, wanda aka fi sani da Sarkin Aska, malami a sashen Hausa na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsinar Najeriya, shine jigon wannan horo da za a kwashe makonni 2 ana yi, ya kuma warware zare da abawa game da abin da horon ya ƙunsa.
Horo kan abin da ya shahi tarihi da asalin Hausawa, da al'adun Hausawa, da tsarin sauti da furucin Hausawa, da nahawun Hausawa, sannan da fassara da kuma adabi da sauran duk wani abu wanda ake koyarwa a jami'a. Mun fara da bayani kan ƙasar Hausa, tarihinta da asalinta. In Allah yadda nan zuwa 14 ga wata, duk wani abu wanda ya shahi waɗannan fannoni na nazarin Hausa za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, muna tattauna da su, ana gwada musu yadda suke, yadda za su ƙara fahimta.
To koya waɗanda aka shirya wannan horo domin su suke ji? Ga ta bakin Muhammad Siraji Ishaqa, wani mai koyar da Hausa a ƙasar ta Burkina Faso.
Gaskiya muna farin ciki da irin wannan horarwa domin yana sa mu ƙaru, musamman mu da muke ƙasar da ba ƙasar Hausa ba. Gaskiya akwai ɗimbin fa'ida a cikinta domin a nan cikin ƙasar Burkina Faso hatta waɗanda ba Hausawa ba suna buƙatar su yi karatun Hausa. Ƙabilu irin Mosawa, akwai Julawa, ma'ana Bambara, da ƙabilu kala-kala dai.
To ta yaya kake ganin wannan horo zai taimaka bunƙasar harshen Hausa a ƙasar Burkina Faso?
Idan aka horar da mu, mu kuma za mu horar da wasu ne a wasu state-state na cikin Burkina Faso da local government.
Dama dai masu iya magana kan ce idan baka ce gani nan ba, ba a ce gashi can ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza ɗauke da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, a yau na gayyato abokin aiki Yusuf Ibrahim Yakasai.
Haruna.
Yusuf, barka da zuwa.
Barkan ka dai.
To Yakasai, kai za ka fara ko ni?
A kai zaka fara, ni da ka jajibo ne, kai hannu ya saba ai, ni kuma dan bako ne a cikin shirin.
A'a, kai ma tsohon hannu.
Mu je zuwa.
Yakasai, ina ganin labarin da ya kamata mu fara magana a kansa farko shine labarin wani jirgin sama wanda aka gani yana ɗauke da kuɗi, tsabar kuɗi fiye da dala miliyan 5.
Dala miliyan 5?
Da kuma sanduna-sanduna na zinare masu yawa waɗanda ake tunanin ba ma ainihin zinarin ba ne, na jabu ne. Akwai kuma bindigogi da albarusai.
Aha, lamari ya ɓaci.
Shi wannan jirgin ya taso ne daga birnin Alkahira na ƙasar Masar, ya sauka a birnin Lusaka na Zambia. To kuma ya sauka da waɗannan abubuwan a ciki, amma ba a san wake da jirgin ba.
A'a.
Wa ya ɗauko shi, kuɗin wane ne, bindigogin wane ne, zinarin wane ne, ba a sani ba.
To sai ka ce almara.
Ai shi ne.
Ga jirgi kuma, to ina wanda ya tuƙo jirgin?
Suna nan ana ta bincike kuma an rasa gane kan binciken kai.
A'a.
Yau ana maganar cikin mako na uku kenan ana wannan dambarwar.
Lallai Haruna, akwai balallaba cikin lamarin nan. A ce jirgi, abun mamaki, a ce jirgi an zo an ga jirgi ba a ga yanda ai jirgi duk inda jirgi ya tashi daga sama an san inda yake, ga ana bibiyar sa, kuma sannan an san daga ganin lambar jirgin za a san jirgin wane ne, daga ina ya taso, wa ke mallake da jirgin.
Babba kuwa. Yawwa. To shi ya ma ake tunanin watakila waɗannan kayan mallakin wasu ne daga sama waɗanda ba sa taɓuwa.
To.
To shi yasa ko a can ƙasar Masar ko kuma a nan Zambia.
Wato ka san Haruna, ba dan ai kaji na ce a sha kana ba da labari, domin ba dan an ce da bindigogi da albarusai ba, sai ce mu je mu ce jirgin mu ne.
Eh, shi kenan kuwa.
Sai mu ce jirgin mu ne bata yayi kaza kaza wani abu, a ba mu a raba kuɗin ma, su su ɗauki rabi, mu mu ɗauki rabi.
To ai kai baka sani ba.
Eh.
Ga alama ma wannan irin wannan wawasun ya faru.
To.
Akwai mutum 10 da aka kama a cikin jirgin.
Eh. Eh ha.
Amma kuma akwai 'yan ƙasar Masar a ciki, akwai kuma 'yan ƙasar ta Zambia a ciki.
To.
Kuma an kai su kotu kuma an gaza gane komai a kai.
To a matsa su mana.
To shi lauyan lauyan ɗaya daga cikinsu, ko kuma shi lauyansu yake gaya ma BBC cewa a farko 'yan sanda sun ce dala miliyan 11 ne a cikin jirgin tsabar kuɗi.
Eh. To.
Daga baya kuma sai adadin kuɗin nan ya ragu.
A'a.
Daga dala miliyan 11 ya dawo miliyan 7.
Eh. A'udhu billahi.
Kuma daga dala miliyan 7 kuma sai ya sake dawowa dala miliyan 5, wato dala miliyan 5 da dubu ɗari bakwai na dala.
A'a. Ana tsakura ana
To wa ya sani?
Wannan abu akwai mamaki. Kuma ka san Haruna, kuɗin fa da fa. Wannan adadin kuɗin dala miliyan 5 da kace asali da.
Ƙwarai da gaske. To ai za ka iya ce naira biliyan 5 watakila yanzu ga a canjin kila abin nan canjin da ake a bayan fage misali.
Inna lillahi. Eh, kuma kaga kuɗin fa ba wai da kuɗin Najeriya ba shi da daraja ba, ko a can ƙasar Amerika da suke da su ne masu kuɗin.
A to har yanzu dai ba a san wane ne ke da wannan jirgin ba, kuma waye ya cata shi, kayan waye ya ɗauko, kuma su waɗannan mutanen da aka kama sun kasa ba da gamsasshen bayani.
Naga eh. Kama. To ina abokan aikinmu 'yan jarida, ya kamata ce sun je sun bincika.
To ai akwai akwai wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf wanda ake kira Karim Asad.
Au. Na'am.
To shi sai ya je shi ya binciko wannan labarin a can Masar.
Na gane.
Abun yana faruwa a can Zambia ba a sani ba, sai ya samo ya samo bayanai daga can Zambia ya zo ya rubuta labari a shafinsa na jaridarsa ta intanet.
Bayani.
To aiko yana wallafa labarin nan sai jami'an tsaron farin kaya na can Masar suka afkawa gidansa da ke birnin Alkahira kuma suka yi awon gaba da shi.
Masar. Subhanallah.
Babu kuma wanda ya san inda aka tafi da shi, babu wanda ya san inda aka kai shi.
A'a, lallai wannan labarin babba ne Haruna.
To ai shi ne ta sai da wasu 'yan jarida masu zaman kansu na ƙasar Masar su kuma suka ɓara Suka fara tattaro bayanai game da wannan badakalar daga Zambia, suna sawa a shafukan sada zumunta, kuma suna cewa ga abin da ya faru fa da ɗan uwansu wanda ya fara fallasa wannan labarin. To sannan kuma sai aka ga shi Karim Asar ya fito.
To.
Ba a san inda aka kai shi ba, ba a san wanda ya ɗauke
Ai Haruna, ba dan ya fito sun ce kaga mu ma mu rufa kan asiri. Mu bar magana na haka. Kar wata ka je Masar a ce Haruna kai ka ba da labarin nan a Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Ba su jin Hausa ai.
To masha Allah.
To kai dai yanzu dai har yanzu dai wannan tun daga ranar 13 ga watan jiya na Agusta da wannan jirgin ya sauka, yana nan a filin jirgin sama na Kenneth Kaunda, kuma waɗannan birnin Lusaka kenan.
Na gane.
Kuma waɗannan kuɗaɗen da zinaran da bindigogin da komai suna nan ciki.
To.
Kuma waɗannan mutanen suna nan ana ci gaba da kikikaka a shari'a.
Kuma kuɗin suna nan suna ta ƙara raguwa. Wata ran kana wayi gari a ce kuɗin sun ƙare.
Kuɗin sun ƙare ma a ce dama takardu ne aka gani.
Kwarai da gaske. To masha Allah. Ni kuma Haruna, labarin da nake da shi wani labari ne da aka kai ruwa rana tsakanin wasu mafarautan kada a garin Mississippi na Amurka.
Na'am.
Da wato da kuma wani kada, wani dogon kada, Haruna, mai abin mamaki wanda aka ce Gawurtaccen kada wanda kusan shi ba a taɓa ganin kada mai girmansa ba a wannan yankin.
Gawurtacce. Ta.
Shi wato a can suna da wata al'ada.
Na'am.
A duk shekara akan ware kwanaki 10 a ba mutane dama a ce su je su yi farautar kada.
Yawwa.
In aka ba su dama, to mutane za su bazama su je su farauta, wasu a kama a kashe, wasu kuma a kama a sake su. Kasan su Turawa, sai a kama dabba mai cutarwa, misali kamar maciji ko wani abu, sai a ce ba za a je daji a sake ta, ko a je a kai ta inda take, kuma a kama kada sai a ce ba za a kashe ba, sai a je a sake su.
Haka. Kawai dai Neman bajinta.
Neman bajinta.
Haka.
To su waɗannan mutanen sun yi wata babbar bajinta, Haruna, kamar yadda kake ganin su a nan hoton su, ga wasu mutane uku.
Lalle ko ga sunan dafe da Shirbebin kada.
Da kada ba. Eh, haka kawai don aje a neman suna.
Haka.
Sai da suka yi awa 7 suna farautar wannan kadan, sun fara bibiyarsa.
Suna faɗa da shi.
Suna faɗa da shi.
Ana tara.
Ana kai ana tara, ana tara tara, kuma da daddare. Sun fara faɗan nan da shi, sun fara farautarsa tun ƙarfe 9n dare.
To fa.
Amma ba su kama shi ba, Haruna, sai ƙarfe 4 na asuba.
To.
Yayi can su bi shi, yayi can su bi shi, suka gaji tikis, amma da ƙarshe dai sun kama shi kuma sun kashe shi.
To.
Haruna, girman kadan wato ya kai kafa 14.
Kafa 14.
Kafa 14. Kadan nan ba ƙaramin kada ba ne, girmansa ya kai mita 4.3.
Tsawo kenan.
Tsawonsa, tsawonsa a kwance zuwa wutsiyarsa, zuwa jelarsa, mita 4.3.
Eh, daga baki zuwa
Kai Haruna, kai ya tsawon kai To ka gani.
Ni ko mita 2 ban kai ba ai. To kaga idan na kwanta sau biyu, kila har da rabi.
Eh, sai an Har da rabi, ƙwarai da gaske, ko kuma a ce ma kusan sai ka kai kusan sau uku. Saboda haka mafi yawancin gida kuma gaba ɗaya dan zaka ɗauka daga ƙasa zuwa har rufinsa baya wuce mita 3 da ɗan wani abu. Don haka wannan kadan ya fi in ka zo ka ɗaga shi a tsaye ya fi tsayin gida, gida daidai wa daida haka gida.
Ya fi tsayin To, lalle wannan akwai sharbebin kada.
A haba, sharbebe ne ba na wasa ba. Sannan nauyinsa kuma ya kai wato kilogiram 364.
Wai wai.
Ya Haruna, giram.
Kai, Jakar siminti fa kilogiram 50 ce ba.
Kai. To kilogiram 50, to shi ko wannan
kusan jakar siminti bakwai.
Wajen bakwai, eh. Don haka ga kaga kadan nan.
Lalle wannan kan waɗannan mafarauta sun yi bajinta.
A sun yi bajinta, Haruna, sun yi bajinta.
Ba mamaki ma waɗannan za su shiga cikin kundin tarihi na World Guinness Guinness World Record ko?
Aiko da alama gaskiya. Aiko da alama. Eh, ƙwarai da gaske, kundin bajinta na
Tunda ko nan ma na ga kan labarin ana cewa record breaking.
Record, ƙwarai da gaske.
Yeah. So,
Ba a taɓa samun kada mai girman sa ba a wannan yankin na Mississippi. Kuma Haruna, yankin na shi wannan yankin yana dama an saba yana akwai kada sosai a yankin. A shekarar 2021 da aka irin wannan bikin kama kadan, an kama kada guda 776, aka kashe su, waɗanda aka kashe a wannan shekarar.
Gasa, Haka.
Sannan kuma aka saki 1581.
Kai kai. Lalle wannan akwai kada ma sai ka ce kadangaru.
Eh, suka ce kadangaru a yankin. To kuma wai wani abun mamaki shine su waɗannan kada ɗin da suke waɗannan kadduna da suke waɗannan yankin ba su fiya illata mutane ba. Ba sa yi mutane illa.
To shi yasa watakila.
Eh, shi sa.
To Haji Yusuf, wannan labarin naka akwai ban ta'ajibi da tada
Sai ka shirya baɗi sai mu je mu ma a yi da mu.
Sai mu je jihar Mississippi ko Ai zan koyi kamun kada ke.
A yi da mu ƙwarai da gaske. Kwarai kuwa.
To Yusuf, da yake kayi maganar dabbobi, nan kuma wani labari ne mai ban ta'ajibi shi ma a ƙasar Peru.
To.
Wato an waye gari ne a wasu gonaki guda biyu a can ƙasar ta Peru. Aka ga tumaki guda 30 a mace.
A'a, yanka su aka yi?
Ba yanka su aka yi ba. A wannan gonar 16 a mace, a waccan gonar 14 a mace.
A'a.
Kuma dukkansu an ƙwalƙwale musu idanu, an kuma tsotse ƙwaƙwalwarsu.
A'a.
Sannan ga ɗan rami ɗan ƙarami ya shiga can cikin kansu. Kowace tunkiya da daga ciki.
To, wani mutum ne wannan ko dabba ce?
To ai shi ne abin da su ma'aikatar aikin gona ta ƙasar ta Peru yanzu ta shiga bincike ta ji menene musabbabin wani al'amari. Su dai waɗannan manoma guda biyu, wato ɗaya mai suna Emilia Ruiz Santos.
Eh.
Ka ganta nan ɗauke da wasu daga cikin
Eh, ga ta nan da dabbobin ba? Allah sarki, ta riƙe kamar guda biyu.
ga wasu nan kuma mace a ƙasa. Da kuma wani mai suna Shagundina Kuspe.
Eh. To.
Sun kai rahoton faruwar al'amarin a gonakinsu, kuma su ainihin wato ita ma'aikatar gona ta ƙasar Peru ta ce za ta ƙaddamar da bincike a kai.
To.
Amma kuma mutane ana ta tunanin cewa wata halitta ce mai kama da kura.
Eh. To. To.
Ita ce ke kisan dabbobi irin haka.
To.
Ita wannan halitta ana kiranta da Turanci ana kiranta Chupacabra.
To, Chupacabra.
Eh, za ka ganta.
Allah raba mu da ke Chupacabra.
Amin, za ka ganta kamar dila, amma kuma tana da irin tsini kamar ƙaiwa ƙaya haka a gadon bayanta gaba ɗaya ya tafi har zuwa can baya.
Baki mai tsini. To.
Sannan kuma ga dai ta nan irin halitta ce mai ban tsoro.
Wato da ka ganta ka san eh, kuma mai ban tsoro kuma muguwa.
Haka, muguwa. To ana tunanin ita ce ta kashe waɗannan dabbobin.
To amma sai ta kwakule ido ta tsotsi ƙwaƙwalwa. Ba ta ci nama ba?
Eh, An ce haka take yi. Dama an ce akwai irin inda irin wannan halittar ta yi irin waɗannan abubuwan a baya. Misali, an ce a watan Yuni na wannan shekara da ya wuce a ƙasar Guatemala.
To. To.
Irin wannan halittar ta kashe wasu kaji da agwagi har da talo-talo da yawa ta irin wannan hanya.
Eh.
Haka ma kuma a cikin wannan watan na Yuni an ce ta cinye ko ta halaka wasu shanu da wasu, akwai wata dabba na nan mai kama da tinkiya ko rago haka.
Haka.
Ana kiranta alpaca.
To.
A kusa da birnin Oruro na ƙasar Bolivia. Duk dai a can ne kudancin Amurka.
To. Amurka, eh.
Kuma an ce ta taɓa kashe rago a ƙasar Mexico.
To. To.
Don haka ita wannan halittar yanzu ita ce ake tunanin tana ainihin yin wannan ta'annati a kan dabbobi a wannan yankin na kudancin Amurka ya kasai.
To Allah raba dabbobi da wannan.
To jama'a, saboda lokaci nan za mu dakatar da wannan shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu na wannan makon. A madadin Yusuf Ibrahim Yakasai nake cewa mu kasance lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, a gaida Haruna Shehu Tangaza da Yusuf Ibrahim Yakasai. To idan kun je shafinmu na intanet mun wallafa sabbin labarai. Babban labarinmu shine juyin mulkin sojoji ba zai kawo ƙarshen mulkin iyalan, wato iyalan Bongo ba, in ji wata majiya a fadar shugaban wato shugaban ƙasar kenan na Gabon. Akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa Man City za ta ƙara albashin Haaland. Idan kuka je za ku ga za a ƙara mishi albashi zuwa fan 600,000 a kowane mako idan har ya ci gaba da zama a ƙungiyarsa har zuwa shekarar dubu 2027. Mun yi waiwaye kuma kan rikicin NNPP da kuma rabon tallafin rage raɗaɗin, wato cire tallafin man fetur. Akwai kuma bidiyon amfanin miyar kuka ga rayuwar ɗan adam, da fatan za ku je ku kalla. Sannan kuma muna shaida muku cewa a farkon shirin kun ji shugaba Biden ya kai ziyara jihar Florida da guguwar Idalia ta ɗaiɗaita a Amurka. Sannan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa kusan ɗaukacin jakadun ƙasar da ke ƙasashen waje kiranye nan take. To, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi. Ahmad Wakili ne ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi da yarda Allah.